Assalamu alaikum, sunana Yasgam TV. Ku kasance da gidan Yasgam TV a YouTube channel. Lalla duk wanda bai mana subscribe ba ya mana subscribe. A yau za mu koya musu wasu sabbin abubuwa a WhatsApp. Wasu sun san su, wasu ba su san su ba. To shi da na ce muku sabbin abubuwa a WhatsApp, na farko abubuwa ne guda biyar ko shidda za mu koya muku. Za mu yi tutorial a kai. Na farko, kun ga WhatsApp ɗina na, kun gan shi dai. Wani na baka wayata in baka sani ba, ba za ka ce ba ma ina da WhatsApp. To ya za ka yi ka mai da WhatsApp ɗinka kamar wannan? Abu na farko. To in ka shiga kan WhatsApp ɗinka haka, in ya nuna ma haka, kun ga tsarin WhatsApp ɗina yanda yake. Kun ga tsarin WhatsApp ɗina yanda yake. In ya nuna ma haka, na farko abin da za ka yi, za ka shiga kan ɗagoggunan nan guda uku. In ka shiga kan ɗagoggunan nan guda uku, sai ka danna shi, sai ka shiga kan font mode ɗin nan na sama. Wani ba font mode za ka gani ba, wani ta kala, amma dai shi already a sama za ka gan shi. To sai ka shiga. In ka shige shi haka ya kawo maka haka, sai ka shiga kan home wannan ɗin nan, home screen ɗin nan, kana shigan shi haka. To abu na farko abin da za mu koya muku, akwai status. Akan status ɗin wayanka, ka san minti 5, minti sakan 30 yake ɗauka akan status. In za ka ɗora status ɗin wayanka, sakan 30 yake ɗauka kaɗai. To yanzu WhatsApp sun ƙaro, za ka iya ɗora minti 5 akan status ɗinka. In ka ɗora ɗan bidiyo na sakan 5 ne, na sakan 30 ne, to in yanzu za ka iya canza ka sa na minti 5. To yaya za ka yi ka sa na minti 5 ɗin nan? In ka zo kan ka danna kan status ɗinka, ka gan shi na 5 minute status, allowed you are to pound a 5 minute status video instead of 30 minutes. Ka yadda za ka iya sa status ɗin minti 5 akan ka sa na sakan 30. A haka za ka tadda shi. In ka zo kawai abin da za ka yi, sai ka buɗe shi haka. To status ɗinka zai iya kasancewa na minti 5 akan ka sa na minti 30. Shi abu na biyu shine kuma wanda na ce za ka iya canzawa WhatsApp ɗinka kala. To shi kuma inda za ka shiga duk gun ne dai. In ka dawo duk gun ne dai. In ka dawo ka shiga gun nan, gun ɗaguggunan nan guda uku, sai ka shiga kan font mode ɗin nan. Shi kuma ba kan home screen ɗin nan za ka shiga ba, kan za ka shiga kan universal ne, ka gan shi nan. In ka shiga kan universal ɗinka, to ka ga inda aka sa style lock and font ɗin nan. I'm sorry, na shiga, kun ga gun nan da na yi circle. To nan za ka shiga in kana so ka canza WhatsApp ɗinka tsari. Shi abu na biyu shine launcher icon. Yanda za ka canza WhatsApp ɗinka tsari yanda wani ma ba zai iya gane ya kalar WhatsApp ɗinka ba yake. Wani ma zai iya, za ka iya cewa mutum ka ga wani sabon WhatsApp nan amma bai san kalar shi ba. To da ka shiga kan gun nan, bari in zana muku kan launcher icon ɗin nan. To nan za ka shiga, kana shige shi, to ka ga kaloluwar WhatsApp nan kala yanda za ka canza wa WhatsApp ɗinka tsari. Ka gan su nan, sai kalar da ka zaɓa za ka yi. Ka ga kalar, ka ga ai kalar WhatsApp nan. Shi kuma wannan kowace kala, in dai wannan kalar ce WhatsApp, kowa ya san shi. Da ya gan shi a wannan kalar ya san shi kowa a nan. To amma in ka taho ƙasa, ka taho ƙasa, ka ga kalaluwa nan na WhatsApp. Yanzu wannan wani ba zai ce WhatsApp ba ne ba, wannan wani ba zai ce WhatsApp ba ne ba, wannan wani ba zai ce WhatsApp ba ne ba. To in ka taho ƙasa ma suna da dama, ga su nan, sai wanda ka zaɓa a cikinsu. To shine abu na biyu. Abu na uku ma akan gun ne, sai canjin notification icon. Shi canjin notification icon kan gan shi nan. To in ka shiga abin da ake cewa canjin notification icon, in aka turo ma saƙo, in ka ga hoton WhatsApp a nan saman wayanka, to za ka iya canza shi ma, ka canza shi ya koma wata kala. Ka gan shi nan. Wannan ma kalaluwa ne daban daban. Sai kalar da ka zaɓa yanda za ka burge mutane dai da kalar WhatsApp ɗinka. Ka gani kan akan wanda na bar shi nan akan wannan nawa. Ka gani. To kai ma za ka iya zaɓar kalar da za ka iya sa a nan. Sai abu na biyu. Shi kuma wannan abu na biyu shine style, font style. To shi kuma wannan font style ɗin, abin da ake nufi da font style shine yanda za ka canza wa WhatsApp ɗinka yanayin rubutun WhatsApp ɗinka yanda yake zuwa da yanayin sunayen shi yanda yake zuwa. To a nan za ka iya zaɓar yanayin rubutun WhatsApp ɗinka yanda yake zuwa. Bari in nuna muku.
Bari in nuna muku, in zaɓi guda ku gani. Yanayin style ɗin WhatsApp ɗinka, bari mu zaɓi wannan. To, bari in koma kan WhatsApp ɗina ku gani yanda style ɗin rubutuna zai koma. Bari ku gani ya dawo ba. To, kun ga rubutuna yanzu ya koma wata kala. Sai kalar da na zaɓa zai iya yin amfani da shi a wajen rubutu. Kun gani? Kun gani style ɗin rubutuna ya koma wata kala. To, kai ma ta nan ne za ka iya canza style ɗin rubutunka ya koma wata kala. Yau in ka canza haka, sai abu na biyar, za ka ƙara koma gun. Sai ka shiga fan mode ɗin nan. Akwai abin da ake cewa conversation screen. To, shi za ka shiga. Shi abin da na ce muku abu na biyar ɗin nan, hey, blue and text. Shi abin da ake nufi da blue and text ɗin nan, yanda za ka canza tsarin shigo da saƙon wayanka. Kun ga tsarin shigo da saƙon wayata. In ka ɗaga mun saƙo zai nuna mun wannan blue ɗin. In na tura ma, in na ɗaga ma, in na tura ma saƙo ka ɗaga mun, zai nuna mun wannan blue ɗin. To in ya shiga a nan a gun na farko za ka ga ja in ba a ɗaga ba, amma mutum yana kan online za ka ga ya ku nuna ma ruwan ɗorawa. To, kun ga gun nan. To, kun gani a nan za ka iya sa duk wani blue text ɗinka yanda kai ma tsarin WhatsApp ɗinka zai birge ka kuma ya birge wani. To, a nan za ka iya canza duk abubuwan da ka ga dama ka canza na yanayin shigowar saƙonka. Ko mutum in ba ka ganewa akan na wancan na WhatsApp, to in mutum ya ɗaga ma saƙonka, wannan abun zai koma kan na ƙarshe. In kuma turawa ce kai ba a ɗaga ba, mutum baya kan online, to wannan abun na farkon, ɗigon na farko za ka ga ya tsaya a kan ja. Wannan ɗigon na farko ka ga a kan ja zai tsaya. In kuma turawa ce kai mutum yana kan online bai ɗaga ba, kan wannan abun zai ka ga ya nuna ma ruwan ɗorawa. To, sai abu na ƙarshe da nake so in nuna muku, wasu sun san amfanin, akwai wani abu wanda ake wannan abun. To, a wasu sun san amfanin shi, wasu ba su san amfanin shi ba. To, bari in nuna muku amfanin shi. Wani yana tsoron ya dangwala shi ya ga WhatsApp ɗin shi ko ya hargitse kuma bai san ko mene ne ba. Shi amfanin wannan abun wanda kake gani, shi wannan shine dark mode. WhatsApp wasu sun kawo mana shi ma, sun shigo da wani tsari na dark mode yanda Facebook yake da wasu abubuwan da yake da dark mode. To, in ka danna shi haka, kana danna themes dark mode, to in dare ne in sat ka ga WhatsApp ɗinka yana komawa fari, to kan ga yanzu ya koma mun baƙi. In dare yayi sakamakon haske zai ma yawa, to shi WhatsApp ɗinka zai koma baƙi. Tsarin shi zai koma baƙi yanda ka ga dama. In kuma safiya ce ko rana, za ka iya maido shi kan tsarin ka yanda yake. To, duka duka a nan muka kawo ƙarshen tutorial ɗin. Da Allah duk wanda bai mana subscribe ba ya mana subscribe a YouTube channel ɗinmu. Mun gode.